Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فأقسم سبحانه بالدهر الذي هو زمن الأعمال الرابحة والخاسرة على أن كل أحد في خسر إلا من كمل قوته العلمية بالإيمان بالله وقوته العملية بالعمل بطاعته، فهذا كماله في نفسه، ثم كمل غيره بوصيته له بذلك وأمره إياه به وبملاك ذلك وهو الصبر، فكمل في نفسه بالعلم النافع والعمل الصالح، وكمل غيره بتعليمه إياه ذلك ووصيته له بالصبر عليه. ولهذا قال الشافعي: لو فكر الناس في سورة والعصر لكفتهم. وهذا المعنى في القرآن في مواضع كثيرة، يخبر سبحانه أن أهل السعادة هم الذين عرفوا الحق واتبعوه، وأن أهل الشقاوة هم الذين جهلوا الحق وضلوا عنه أو خالفوه واتبعوا غيره. وينبغي أن يعرف أن هاتين القوتين لا تتعطلان من القلب، بل إن استعمل قوته العلمية في معرفة الحق وإدراكه، وإلا استعملها بمعرفة ما يليق به ويناسبه من الباطل، وإن استعمل قوته الإرادية العملية في العمل به، وإلا استعملها في ضده. فالإنسان حارث همام بالطبع، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصدق الأسماء حارث وهمام. فالحارث الكاسب العامل، والهمام المريد. فإن النفس متحركة بالإرادة، وحركتها الإرادية لها من لوازم ذاتها، والإرادة تستلزم مرادا يكون متصورا لها متميزا عندها، فإن لم تتصور الحق وتطلبه وترده تصورت الباطل وطلبته وأرادته ولا بد. وهذا يتبين بالباب الذي بعده، فنقول:
نعم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi 14 ga watan Zulqa'adati a shekara ta 1438 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 6 ga watan 8 a shekara ta 2017 a lissafin miladiya. Darasinmu na 26 kenan ko? Na'am. Darasinmu 26 a karatun da muke na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun fara babi na 5, wanda a cikinsa malam ya fara ya gaya mana ƙa'ida wadda ita ce cewa ɗan adam yana da wani ƙarfi guda biyu tare da shi, ƙarfin ilimi da tamyizi da kuma ƙarfin irada da mahabba. Ma'anar abin da wannan abubuwa guda biyu suke nufi, ilimi yana da alaƙa da dukkan abin da mutum ya yarda da shi, ya yi imani da shi, ya kuma san shi, ya san gaskiya dangane da shi. Shi kuma wannan irada da mahabba yana magana akan motsin da zuciya za ta yi da harzuka jiki ya aiki, sai a tafi a yi aiki da abin da aka sani da abin da aka yi imani da shi. Wanda ya kawo mana ayoyi da suke nuni zuwa ga haka a dunkule, kuma Ya nuna mana abin da ake nufi da wannan shine al-iman wal amal salih. Idan dai mutum zai yi imani kuma zai aiki na ƙwarai, to zuciyarsa za ta gyaru. Idan ka ga zuciya ba ta kintsu ba, to tana da matsala a wannan ɓangarori guda biyu: ko ba a yi imani ba, ba a san gaskiya ba, ba a neme ta ba, ba a yadda da ita ba, ba a karɓe ta ba, ko kuma an sani ɗin aka ƙi aiki da ita. Har ya kawo mana dai ayoyi, ina ba sai mun maimaita ba. Ayar ƙarshe da muka tsaya kanta ita ce sura sukutum ta faɗin Allah Maɗaukaki: wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah maɗauki ya rantsuwa da zamani, ya ce lalle ɗan adam yana cikin hasara da taɓewa sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kuma sannan suka yi majuna wasiya da bin gaskiya, suka yi majuna wasiya da haƙuri. To za mu tashi inda ce fa aqsama subhanahu bid-dahr, sai Allah Maɗaukaki ya rantse da zamani, alladhi huwa zamanul a'mali rabihati wal khasira, wanda dama shine zarafin da a cikinsa ake aikata kowane aiki, sawa'un aiki na cin riba ne da samun lada, wato aiki na ƙwarai kenan wanda yake aikin da'a, da kuma kishiyarsa wato aiki wanda yake na taɓewa da za a yi hasara, wanda ba za a samu lada daga Allah ba. Kowanne ai ana yin sa ne a cikin zamani. Akwai wani lokaci da mutum ya yi da'a, akwai wani lokacin kuma da ya abin da ba da'a ba. To Allah maɗauki sai ya rantse da wannan. Ala akan me ya rantse? Ala anna kulla ahadin fi khusrin, akan cewa kowanne ɗan adam, kowanne mutum ɗaya, tunda ya amfani da al-insan, al-insan kuma al da take cikinsa wato alifin da lam ta istighraqin jinsi ne, duk jinsin ɗan adam, duk jinsin mutum. Nan bai shigar da aljan ba, amma zai shiga kasancewar shi ma mukallafi ne, an yi amfani da iya al'insan. To kowanne ɗan adam, kowanne mukallafi fi khusrin illa man kammala quwwatahu al-ilmiyata bil imani billah, sai wanda ya kammala ƙarfin nan nasa na ilimi wanda ya gaya mana a farkon babu. Kowanne mutum, wannan zancen cewa kowanne mutum yana da, bai tsaya ga mumini ba, yana maganar kowa, kowanne irin mutum, mutumin kirki da mutumin banza, yana da wannan ƙarfi na ilimi da iya bambancewa da kuma ƙarfi na motsa zuciyarsa, kuma zuciyar ta motsa jiki a yi aiki. Kowa yana da wannan. To duk mutumin da ya kammala wannan ƙarfin da ke tare da shi na ilimi ta hanyar me? Ta hanyar yin imani billahi. Yin imani da Allah shine kamala ga wannan ƙarfin da kake da shi. Duk mutumin da yake da wannan ƙarfi amma bai amfani da shi ba, bai kammala shi ba, to shine ma'anan bai yi imani ba. In ko yi imani da Allah, to ma'ana ya yi amfani da wannan ƙarfin da Allah ya hore masa na sanin abu da kuma tantance da fayyace gaskiya a cikinsa da yadda da ita da karɓa da kuma imani. Wa quwwatahu al'amaliyata lil amali bi ta'atihi. Wannan ƙarfi na farko kenan, kamalarsa ita ce ne a imani da Allah. Ya kuma kammala quwwatahu, wannan quwwatahu ma'tufi ne akan quwwatahu al-ilmiyya, ko ma'ana illa man kammala quwwatahu al-ilmiyata bil iman billah wa kammala quwwatahu al-amaliyata bil amali bi ta'atihi. An gane zancen insha Allah. Yau sannan abu na biyu ko ɓangare na biyu, ya wato kammala ƙarfin da Allah ya bashi na ɓangaren aiki, shi kuma ya kammala shi da me? Ta hanyar aiki na ƙwarai, ya yi aiki da ɗa'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hadha kamaluhu fi nafsihi. Yadda siyaƙin wannan sura take nuna mana wannan abun, man amana billahi wa amila as-salihat, wanda ya aiki da ya yi imani da kuma ya yi imani da Allah sannan kuma ya aiki na ƙwarai, to ya kammala kansa a ƙashin kansa shi. Ba a zancen kammala wani, magana kammala wani ita ce za ta biyo baya, shine abin da ke nufi a nan. Fa hadha kamaluhu fi nafsihi. Thumma bayan shi ya kammala, kammala ghairahu, sai kuma ya kammala wani, ya cika wani, ya taimaka ma wani, shi ma ya zama cikakke.
Ya samu wannan kamala ɗin ta hanyar me? Bi wasiyyatihi lahu bidhalika, da ya masa wasiya da wannan abin da shi ɗin ya bi, wato imanin da aiki na ƙwarai. To shi ma yi wani wannan wasiya ɗin. In ba ku manta ba, shi yasa malamai in suka zo kan ko wajen fassara wannan sura, wanda tana da cikin surori da malamai dangane da abin da ya shafi da'awa da imani da aiki na ƙwarai da da'awa, akan kawo ta akan tartibin da Allah Maɗaukaki ya ambata, wanda ake cewa al'ilmu wal amalu bihi ko thumma da'watu ilayhi thumma sabru ala al'adha fihi, kamar da Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ambata a thalathatul usul. Babban abin da wannan sura take koya mana shine wannan, yadda za ka yi imani, wanda shine ma'anar ilimin, sannan kuma ka yi aiki da wannan ilimin da ka sani. Bayan imani ka yi aiki na ƙwarai kenan. To sannan kuma sai ka kira wani. Da wannan yana nuna mana daga cikin abin da ake so ga mai da'awa ya zama shi ɗin yana da kamala, ko musamman nan mun fahimci abin da malam ya yadda malam ya jeranta mana, thumma kammala ghayrahu, kamar thumma ɗin tana ifadan tartibi. Akwai buƙatar mai da'awa ya zama shi ɗin yana da istiqama, kammala nafsahu awwalan qabla an yukammila ghayrahu. Allah ba mu tawfiqi. Thumma kammala ghayrahu bi wasiyatihi lahu bidhalika, yiwa dan uwan nasa wasiya ga wannan abu, abin da shi ɗin ya aikata ta hanyar mai kenan, yace wa amrihi iyyahu bihi, da umarninsa da zai wa wancan ɗin da wannan. Wannan ya kawo da mira har guda uku ko? Wa amrihi ay amri adda'iya iyyahu da dan ga dan uwansa, bihi ay bi hadha al-amr wa huwa al-iman wal amal salih. An gane? Wa bi milaki dhalika, sannan kuma wannan ba'u matufa ce akan kammala, thumma kammala ghayrahu bi wasiyatihi lahu bi dhalika, sannan kuma wa bi ko milaki dhalika, sannan kuma ya masa wasiya har yanzu da abin da yake shine ma taqumu bihi ghayruhu. In an ce milak da kasaran mimin, kamar da ya zo a hadithin Jabi bin Mu'adh ibn Jabal, yana na cikin Arba'un Nawawiyya da duk kun haddace, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Mu'adh ya tambaye shi ya gaya masa abin da zai kai shi ga aljanna kuma ba zai buƙaci tambayar wani baban da shi, ya gaya masa arkanul islam: ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasuma ramadan wa tahujja albayt. Sannan kuma ya ce masa, bana baka labarin abwabil khairi ba? Ce abwabul khairi shine faɗi as-sawmu junna was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar, ko har zuwa ƙarshen hadisin. Akwai ya tambaye shi kuma yake cewa, bana baka labarin bi milaki zalika kullihi? Yawwa, to nan milaki, an ce asalin milak abinda ake shine asalin da shine wani abu yake tsayuwa, wanda in babu shi wani abu ba zai tsayu ba. Bango, majingina, asalin asasi wanda shine ke riƙe da komai, shine ake nufi da milak. Yawwa, wasu kuma suna fassara shi da abin da ya mallaki dukkan sauran, wanda in ka same shi to shi zai kaɗa sauran su yi aiki. Duk kuma dai yana koma zuwa ga ma'ana ɗaya ta hanyar hararo kalmar malaka. Yana da fi'ili, fi'ilinsa shine malaka. Suna cewa malakal ajina, mutum in ya iya kwabar gari wanda za a kunun zaƙi da shi ko kunu ko makamancinsa, ana cewa malakal ajin, ana nufin atqanahu wa ahkamahu, ya yi shi yadda ya kamata. To daga nan ne wannan kalmar milaki ta zo. To abin da yake shine asali dangane da duk waɗannan, sai ce wa huwa sabru, shine haƙuri. Domin haƙuri ginshiki ne. Duk mutumin da ko da ya yi imani, yana aiki na ƙwarai, kuma yana da'awa, yana wa'azi, yana ilmantar da mutane, in ba shi da haƙuri to shikenan kuma sai hasarar abubuwa da yawa. Wala'alla ma rashin haƙuri ya kai shi ga hasarar ladansa a abubuwa da dama, wajen kare mutuncinsa, wajen kare in an taɓa shi, maimakon ya haƙuri irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi misali, irin waɗannan abubuwa ne. Da haka haƙuri ginshiki ne.
Sai ce fakamula fi nafsihi bil ilmin nafi'i wal amali salih. Shi mutum ɗin sai ya kammala a ƙashin kansa, a zatinsa, ta hanyar ilimi mai amfani da kuma aiki na gari. Wa kammala ghayrahu, ya kuma taimaka wajen kamalar wani wanda ba shi ba, bi ta'alimihi iyyahu dhalika, saboda ilmantarwar da zai wa wannan ɗin da wancan abun, wa wasiyatihi lahu bis sabri alaihi, da kuma ya masa wasiya cewa to ka riƙa haƙuri fa wannan lamarin, in dai har zaka tsaya da addini, ka zama mai imani, ka zama kuma kana aiki na ƙwarai, to sai ka yi haƙuri. Za a tsangwame ka, za a zage ka, za a yi ƙoƙarin cutar da kai a jikinka da kuma dukiyarka ko hankalinka ko makamancin waɗannan abubuwa, ba don komai ba saboda a ɓangarorin da ba sa son su ga gaskiya tana tafiya, kullum a cikin yaƙi da ita suke. Ba sa son su ga ta kama ƙasa, ba sa son su ga ta baje kolinta, ba sa son su ga cewa ta haɓaka, ta girma, ta kuma yi tasiri a zuciyar mutane. To kuma idan har ana imani, ana aiki na ƙwarai, ana da'awa, to dole ne kuwa za a samu waɗannan abubuwa na cuta. Shi yasa aka ce lallai ka yi haƙuri ɗin. Wannan dai na san kun sha jinsa, an fahimta. Sai ce wali hada qala Shafi'i, don haka ne al-Imam Shafi'i ya ce law fakkara an-nasu fi surati wal asri lakafatuhum. Da a ce mutane za su yi tunani a wannan sura ta suratul asri, to da ta ishe su. Wannan lafazi, malam da ya yi aiki a littafin da ke hannunmu ya yi ishara zuwa ga tafsirin Ibn Kathir, ko ba ka ba ne? Haka yake a wurinku? Nan bai sa komai ba? To a wurin haka yake? Yawwa, ya sa cewa daga tafsirin Ibn Kathir. Wanda ya karanta Thalathatul Usul na Malam Muhammad bin Abdul Wahab da kuma dai wasu daga cikin littattafansa, ya kawo wannan lafazi daban, ko in ce ya kawo wannan magana da wani lafazi daban, cewa law ma anzalallahu ala nasi hujjatan illa hadhihi sura lakafatu. Kuma wannan shi yafi shahara a bakin mutane. Malamai da yawa sun yi ƙoƙarin bincike su gano wannan lafazi, duk da dai ba wani abu ba ne. Duk inda ka ji magana an danganta ta zuwa ga waɗannan manyan malamai, to lalle tana da asalinta da aka samo ta, ɗalibansa ne ko suka faɗa, ko da ba a same ta a cikin littattafansa ba. Malam Ash-Shafi'i littattafansa ba yawa ne da su ba sosai kamar sauran wanda suka zo a bayansa, tun dama su ne asalin wanda suka assasa harkar ilimin har ya bayyana. To amma cikin littafansa da ya rubuta waɗanda suke hannun mutane gaba ɗaya babu wannan zancen. Akwai bawan Allah da ya haɗa tafsirinsa, tafsirin Shafi'i, ya naƙalto maganganun da aka rawaito daga al'imamu Shafi'i dangane da wannan. To gaba ɗaya, kamar da Malam Abdurrahman Shihri yake ambata, wani daga cikin ƙwararre a zamanin yanzu a cikin harkar tafsiri, ya ce ya bincika wannan matsalar, wannan magana bai same ta ba a wannan littafi na tafsirin al'imamu Shafi'i. Duk da dai ba shi ya rubuta ba, amma irin abin nan da malamai sukan yi, su bi duk cikin littafan malami, duk inda ya magana akan wata aya ko wata sura, su tattaro, sai a jeranta su, sai a ce wannan tafsirinsa. Wani abun an yi shi ga malamai da dama. Na san tafsirin Sufyan al-Thawri, tafsirin Sufyan ibn Uyayna, duk waɗannan da irin wannan hanyar malamai sun tattara, an yi rasa'il na jami'o'i a kai, wasu majistar ko doktora. To amma banda wannan, akwai malamin mu Malam Abdurrazak ibn Abdul Muhsin al-Badr ya faɗi cewa ya tambayi Malam Hammadu al-Ansari, ya tambaye shi akan wannan magana, a ina za a same ta. Na farko ya ce shi dai ya bincika da wannan lafazin na Malam Muhammad bin Abdul bai same ta ba kwata-kwata a ko ina. La'alla malam ya nakalto ta ne da ma'ana, ya bata ma'ana. Amma wanda za ka samu a tafsirin Ibn Kathir da littattafan Ibn Taymiyyah da littattafan Ibn Qayyim kamar wannan da muka zo kansa yau, haka a cikin Miftahu Darus Sa'ada shi ma ya ambata, littattafai dai da dama suna yawan maimaitawa. Shine wannan lafazin da muka ji, law fakkara nasu fi suratul asri lakafatu. Wannan shi yafi, shi zaka samu a rubuce a wasu littattafan waɗanda suka gabata. Shi yasa malamai suka ambaci, kuma mun lura ma wannan lafazin ya fi sauƙin wajen ma'ana.
Idan ka ce in ka ɗauki wancan law ma anzalallahu hujjatan, in aka yi maganar hujja, to za ga cewa akwai abubuwa da dama da babu su a cikin suratul asri, ai ko za a buƙace su, babu al-ahkamu shar'iyya, haram da halal babu a ciki. To amma in aka bata iya law fakkaran nasu din lakafathum fi abubuwan da suke buƙata na abin da ya shafi sanin haƙoƙin Allah da makamantan waɗannan abubuwan da za a samu falahi a sakamakon su, to za ta isar. To shi ne Malam Hamad al-Ansari yake cewa amma ya same ta a cikin Manaqibu Shafi'i da wannan lafazin na law fakkara din, a cikin Manaqibu Shafi'i na Malam Al-Baihaqi, kuma ya ce isnadin mai kyau ne ƙwarai da gaske. Kaga kenan ta samu asali, amma dai da wannan lafazi da muka karanta yau, ba da wancan na thalathatul usul ba, insha Allah. Wa hadha al-ma'na fi al-Qur'ani fi mawadi'a kathira. Wannan ma'anar, wace ma'anar shi yake faɗa? Ba maganar law fakkara ba, yana koma ne zuwa ga asalin zancen da shi yake yi, ma'anar mai cewa kowane ɗan adam yana da kuwa ilmiya da tamyizi da kuma kuwa iradiyya da muhabba. To wannan asalin ko wannan ma'anar a cikin Alƙur'ani akwai ta da yawa. Yukhbiru subhanahu anna ahla sa'adati hum alladhina arafu al-haqqa. Ya bayyana a wurare da yawa cewa ma'abuta sa'ada su ne waɗanda suka san gaskiya, wattaba'uhu, kuma suka bi wannan gaskiya ɗin. Wa anna ahla shaqawati, kuma cewa taɓaɓɓu masu shaƙawa waɗanda ba za su shiga aljanna ba ko wanda ba su dawwama a cikinta ba, humul ladina jahilul haqqa wa dallu anhu, su ne waɗanda suka jahilci gaskiya kuma suka ɓace daga gaskiya ɗin. Dalal mun sha magana akai cewa duk abin da mutum ko da ba da gangan ba, in dai bai san shi ba, a cikin dalal yake. Yau in mutum bai bi gaskiya ba, sawa'un ko da ganganci ne ko rashin sani, ana cewa ya ɓata, tunda dai ba akan hanya yake ba. Yawwa, amma idan ya zama cewa da gangan ne, to ne kuma wani abu ne shi ma daban. Idan mutum bai san gaskiya ba kuma ya ɓace wa gaskiya, shi wannan abun zargi ne ko ba abun zargi ba ne? In kun fahimci abin da wannan babin ke karantar da mu, mutum ya zauna bai san gaskiya ba kuma ya ɓace daga kan gaskiya, ya saba ma gaskiyar, bai bi gaskiyar ba, abin a zarge shi ne ko yana da uzuri? Abin a zarge shi ne. An gane me dalili? Saboda wannan abin da malam ya ambata mana, maganar cewa duk ɗan adam, duk jahilcinsa, duk karkacewarsa, duk biyayyar da yake wata hanya daban wadda ba ta daidai ba, to yana da wannan abubuwa guda biyu tare da shi. Yana da ƙarfin da Allah ya bashi na ya je ya binciki karatu ya yi, yana da ƙarfin da Allah ya bashi na ya je ya binciko gaskiya a ina take. Don haka ba hujja ba ce mutum ya zauna ya ce ba ruwansa, shi ba ya son rikici, ba zai nemi gaskiya ba. Ran kiyama Allah maɗauki azaba zai masa. Wajibi ka je ka nemi inda gaskiya take, ka bi ta kuma ka yi aiki da ita. Shi da abin da dama malam yake so kowa ya gane a nan, shi yasa ya kawo mana wannan magana ta wato ta hadithin al-insanu harithun wa asdaqul asma'i harithun wa hammam. Za mu ji me yake nufi. Don haka sai ke cewa wa anna ahla shaqawati hum alladhina jahilu al-haqqa wa dallu anhu aw khalafuhu wattaba'u ghayrahu, ko suka saba wa gaskiyar. Ma'ana nan ko da sun sani kenan ko? Na farko jahilul haqqa wa dallu anhu, wannan su ne suwa wanda ba su san gaskiyar ba, don haka ba su yi aiki da ita ba, kamar yadda ba misali da nasara. Ko kuma khalafuhu wattaba'u ghayrahu, sun saba wa gaskiyar suka bi wani abin da ba gaskiya ba. Wannan an ilmin kenan, da ilimi. Nan kun ga kamar misalin suwa Yahudu. Yawwa. To haka nan duk mutumin da ya san gaskiya ya ƙi bi, abin zargi ne. Haka duk mutumin da bai san gaskiya ba, bai bi ta ba, kuma ya ƙi neman ya nemi gaskiyar, to shi ma abin a zarge shi ne. Ba shi da uzuri nan kiyama ya zo ya ce Allah ai mu ka san jahilai ne, ba mu karatu ba, kuma wanda muke bi su suka dora mu akan wannan hanya. Allah zai ce a'a, akwai ƙarfi da aka halicce ka da shi fitratan, yana nan tare da kai. Wajibinka In ka ji mutane sun saba, wannan ya bi gabas, wannan ya bi yamma, wannan ya kudu, wannan ya yi arewa, kai ka tsaya ka tantance, ka fayyace, ka bincike, ka yi bincike, wai me ake ciki ne zancen nan na me? Sai a ce ai zancen addini ne. To me yasa aka saba? Wani ne ya ce abu kaza shine daidai, wani kuma ya ce abu kaza shine daidai. To sai a duba, sai a ce to me zai hana a bincika? Allah da ya halicce mu ya ce mu zo duniya mu rayu kuma mu bauta masa, yayi magana akan abin ko bai yi ba? Sai a ce aje a bincika. Yayi magana a Qur'ani. To me ya ce? Cewa ya ai kaza. To a nan gaskiya take, sai ka je ka bi. Manzansa sallallahu alaihi wasallam da ya aiko ya kawo mutane gaskiya, yayi magana akan wannan lamari? Eh, yayi. To abin da ya faɗa, me ya faɗa? Ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza. To wannan kaza din ya zama wajibi a kanka. Ba za ka ce a ai ni yan kaza na ga suna yi kuma mutane ba sa son su, in na yi su ni ma za a ce min dan kaza, don haka ni ba zan yi ba, ba zan nemi gaskiyar ba, ina nan ina zama na. To ran kiyama Allah azaba zai mai irin wannan tunani. Wajibinka, kana mukallafi, ka san za ka mutu, za a sa ka a kabari, to wajibinka ka binciki ina gaskiya take. Ba cewa aka yi ka gane gaskiya ta hanyar mutanen da suke bin gaskiya ba. Ka je ka gane gaskiyar a matsayinta na gaskiya ko ina take. Kar ka bi, ba wai cewa aka yi wajibi yan kaza yan kaza ba, wannan sunan za ka bi ba. Menene abin da Allah ya aiko manzansa da shi sallallahu alaihi wasallam? To je ka neme shi ko ina yake, ka je ka bi shi, domin da shi aka haɗa ka. In baka bi shi ba, ba za ka shiga aljanna ba. Allah samu dace. Wa yanbaghi an yu'rafa, malam shi gaba ke cewa kuma ya kamata a sani anna hataini quwwataini la tata'attalani min alqalbi. Kun gani wannan ƙarfi guda biyu, da ƙarfin mai da mai, da ilimi da kuma irada, wannan ƙarfin guda biyu la tata'attalani min alqalbi, ba a rasa su a zuciya. Babu lokacin da za ka samu zuciyar wani ɗan adam babu wannan ƙarfin guda biyu tare da shi. Ƙarfin yana nan a kammale. Ƙwaƙwalwa, mun yi magana ta makon da ya gabata, ƙwaƙwalwa tana aikinta, in aka bata za ta haɗiye, za ta mayyaze, za ta fayyace, ta tantance, ta san menene daidai, ta san abin da ba shine daidai ba. Allah ba mutum gwargwadon hankali da zai gane inda abu ya dosa. An gane wannan? To babu zuciyar da bata da wannan ƙarfi guda biyu. Bal kai yadda lamarin yake shine, in ista'mala quwwatahu al-ilmiyyah fi ma'rifati al-haqqi wa idraki, in mutum ya amfani da wannan ƙarfin da Allah ya hore masa na ilimi wajen sanin gaskiya da riskar gaskiyar da fahimtarta, to haka za a samu kuma zai ci nasara. Wa illa, in ba haka ba kuwa, ista'malaha fi ma'rifati ma yaliqu bihi wa yunasibuhu min al-batil. In bai yi aiki da wannan ƙarfin nasa wajen neman gaskiya da binciken gaskiya ba, to lalle ne, shi ne abin da ke nufi, tilas ne, tun da dai da wannan ƙarfin, shi ƙarfin ba zai zauna bai aiki ba. In ba a yi amfani da shi a gaskiya ba, to lalle ne a yi amfani da shi wajen abin da ya dace da mutumin na abin da ya shafi ƙarya. Hanyar da yake bi ta ƙaryan nan, to zai amfani da wannan ilimin ko ƙarfin na ilimi, zai amfani da shi wajen neman ɓata, ya ɓata, ya lalace, la'alla ma ya ɓatar da wani. Shi yasa zaka ko dai mutum ya zama shiryayye ne ko ya zama ba shiryayye ba, babu wani abu a tsakiya. Ko kun san wani abu mai suna rabin shirya ko rabin ɓata? Ɓata ɓata ne, ka yi daidai. Shi yasa abin nan, wannan philosophical discussion, wani bincike na falsafa da masu falsafa suke tattaunawa, na sha mana ishara zuwa gare shi. Shin gaskiya guda ɗaya ce ko kuwa ta ta'addat? Wannan bahasin yana da muhimmanci ɗalibin ilimi ya san shi. Shin gaskiya guda ɗaya ce ko gaskiya tana da yawa? Gaskiya ɗaya ce. Yawwa, in dai ana nufin yanzu musamman tunda a addini, zancenmu na addini zance ne na a ina ake samu addini, a yana da masdarinsa, masdarinsa Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da Allah yake so a yi, ya ce ya ku wanda suka yi imani ku yi kaza, ko ya ku wanda suka yi imani ku bar kaza, kar ku ne kusanci kaza, abu ne sananne, akwai abin da Allah yake so a yi, kuma wannan abin guda ɗaya ne. Gaskiyar da Allah yake nufi a bi guda ɗaya ce. Ba zai yiwu ba duk mutane kowa ya bi wata hanya ta daban kuma ya zama a wurin Allah wannan ɗin wai duk gaskiya ce.
Wannan ba haka ba ne. Wanda duk ya zaci wannan, to ya shiga cikin harkar 'yan falsafa. Su ne suke faɗin irin wannan zance, suna cewa babu wani abu da ake kira truth, wani abu mai suna gaskiya, wai komai is relative, ya danganta ne kowa da irin mahangarsa. Kai ne kake ganin kaza, shi yasa kake cewa gaskiya ne. Har za ku ga yanzu akwai wasu masu irin wannan dabarun, suna amfani da wani bidiyo ana yaɗa shi. Wani malami ya shigo aji, ya samu ɗalibai, sai ba su wani abu. Abin akwai rubutu ta nan gefen da abin nan kalarsa ta nan gefen daban, kamar ƙwallo ce. Sai ɗora ta akan tebur, sai sa samari guda biyu, ɗaya tsaya a nan gefen, ɗaya tsaya a gefen tebur ɗin. Daga inda mutum yake ta gefen nan mutum zai ga fari, ta can gefen mutum zai ga baƙi. Sai ya tambayi wannan, ya ce, "Wannan ƙwallon fara ce ko baƙa?" Sai na nan gefen ya ce fara ce. Sai tambayi wancan, "Kai kuma ƙwallon fara ce ko baƙa?" Sai ce baƙa ce. Yan ajin suna kallo, aka ce kada kowa ce komai. Sai a'a, kowa ya tabbatar da wannan. Sai nan da nan sai gashi za a yi faɗa. Wannan na cewa, "Ya za a ga abu fari ka zo ka ce masa baki?" Wancan ma ce, "Ya abu a gaban ka gashi baki ka ce masa fari?" Shine sai malamin sai ce, "Ku saurara, kar ku faɗa." Sai zo ya juya abin, wanda da yake ganin fari sai koma yana ganin baki, na nan da yake ganin baki sai ya juya, aka juya masa abin yana ganin mai fari. Sai ce, "To dama haka al'amura suke." Wai shi kenan sai koya musu dama wai haka falsafar rayuwa take, kowa yadda yake ganin abu haka yake a wurinsa. To wannan philosophy din yana nan yanzu ana yawo da tunaninsa a wurin masu irin waɗannan abubuwan, don a nuna musu cewa babu wani abu mai suna gaskiya guda ɗaya, duk abin da ka bi zai iya zama gaskiya. To a addinin Musulunci wannan zancen ba haka yake ba. Yawwa, in Allah ya ce a bauta masa shi kaɗai shine wajibi, to ba zai yiwu bautar wani wanda ba Allah ba ta zama daidai. In Allah ya ce a bi dama, duk wanda ya bi hagu ya saba wa Allah, kuma Allah zai azabtar da shi, tunda shi ne mallaki duniya, shi ya mallake mu, shi ya halicce mu, ya ce mu yi kaza. An fahimci wani abu? La'alla a cikin matsaloli na ijtihadi, matsalar da ba nassi ne ake da ita a kai ba, mutum zai iya hangen abu ta wannan ɓangare, wani kuma ya hange shi ta wannan ɓangaren, to za ka samu irin wancan zancen, ko ba haka ba? Ce ni a hange na da abu kaza za a kalle shi ta kaza ne, duk abin da ke na hankali ne, a hankali za ka iya samun waɗannan. Kowa yadda Allah ya sanya ƙudurarsa ta fahimta daban, haka fahimtarsa ga abubuwa suke daban, gwargwadon iliminka, gwargwadon wayewarka, gwargwadon gogayyar da kake da ita tsakaninka da mutane, to gwargwadon irin ilimin da zaka samu. Wanda kuma ba shi da irin wannan gogayyar, bai fita ko ina ba, bai san komai ba, bai yi karatu ba, bai yi mu'amala da mutane sosai ba, akwai abin da duk yadda ya kai shekaru ba zai fahimce shi ba. Don haka irin wannan abin da ma akwai shi, maganar relative gaskiya ko abin nan ta ɓangaren abin da yake na ijtihadi ne. Amma duk abin da yake nassi ne yake amfani a kai, musamman matsaloli na aƙida, to duk abin da Allah ya ce fari ne, duk mutumin da ya ce baƙi ne, to ya ɓata. Mun fahimci wannan abu? To wannan shine abin da yake faɗa cewa babban abin da ya kamata ka gane a matsayinka na ɗalibin ilimi da mai karatu shine wannan ƙarfi akwai shi a zuciyar kowa. In ka ga mutum bai bi gaskiya ba, to a ɓata yake. Wannan shine abin da malam yake so nuna mana, saboda muna magana ne dangane da maganar abin da zai kai mutum zuwa ga gaci, ya tsira, ya shiga aljanna. Shiga aljanna ko ba a yi sai da bautar Allah. Allah kuma ya yi magana, a ina maganarsa take? A Ƙur'ani. Ya aiko manzo, a ina maganar manzo take? Tana cikin hadisai. Don haka wannan maganar da Allah ya faɗa, har tashin alƙiyama ba ran da za ta tashi a ce ga wata gaskiyar ta fita. Wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, har tashin alƙiyama babu wani annabin da zai zo ya shafe ta, ita ce gaskiya. Duk wanda bai fahimci wannan ba, to yana da matsala a fahimtar musulunci. Amma abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta mu'amala yau da kullum, harkar noma, harkar kasuwanci, kowa da basirarsa, da ba Allah maɗauki ne ya gaya mana wani abu a Ƙur'ani ba, ta hanyar hankali ce, to za ka iya samun saɓani. Wannan ya ce to in an bi ta nan ma za a je kasuwa kaza, wannan sai in an bi ta nan ma za a je kasuwa kaza, tunda akwai hanyar da ta haɗe. Sai zama cewa saɓani ne wannan na mahanga da fahimta, gwargwadon sani da rashin sani. Allah sa an gane wannan. Yawwa. To dole ne dai mutum ya amfani da Ƙarfinsa na ilimi wajen bambancewa da tantancewa da gaskiya da kuma abin da ba gaskiya ba. Yace wa illa ista'malaha bi ma'rifati ma yaliqu bihi wa yunasibuhu min al-batil. Min wannan ko ya ce wa in ista'mala quwwatahu al-iradiyyah al-amaliyya, in kuma ya amfani da ƙarfinsa na irada da aiki, mun ji na ɓangaren ilimi ko, to ga na aiki. In mutum ya yi amfani da ƙarfinsa na aiki na jawuwa, zuciyarsa ta jawo zuwa ga ya aiki da abu kaza na daidai, fil amali bihi, wajen aiki da wannan ilimin, to shi ma zai ci nasara, zai samu abin da yake so. Wa illa, in ko bai yi amfani da wannan kuwa ta aiki din ba, to dole za ka ga ista'malaha fi diddihi, zai amfani da wannan kuwar tasa maimakon ya amfani wajen gaskiya, ya aiki da ilimin da yake shine daidai ya ci nasara, to zai amfani da shi a wajen barna. An gane? Don haka za ka ga mutum ko dai ya zama ya san gaskiya ya yi aiki da ita, ko kuma ya zama bai san gaskiya ba, to dole kuma ya aiki da ƙarya. Kun gane wannan zancen? In dai bai bi hanyar gaskiya ɓangare biyu, ya san gaskiya ya yi aiki da ita, ko bai san gaskiya ba bai aiki da ita ba. To in dai mutum bai aiki da gaskiya ba, to ba fa zama yake haka kawai baya komai ba, dole yana wani aiki. To aikin nan da yake yi ya sunansa? Ƙarya sunansa. Ba yadda za a ce an samu rabin gaskiya da rabin ƙarya cikin abin da ya shafi maganar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyar ɗaya ce, ƙwaya ɗaya tal, wanda duk wanda ya bi wadda ba ita ba, to ba ita ya bi ba. Don haka wani abin daban ya bi, sunansa albatil ba alhaqqu ba. Allah sa ana fahimta. To sai ke cewa fal insanu harithun hammamun bitab'i. Shi ɗan adam dama a ɗabi'arsa shine bitab'i, a ɗabi'arsa harithun mai ƙoƙari ne ya gano, ya samu, ya yi aiki, shine harith. Don asalin harith mai ba noma ba, yauwa, yana tona ƙasa ya yi noma, ya yi sassabe, a bayan ya sassabe an gyara gona, an yi huɗa, sannan a yi shuka, bayan an yi shuka zo a yi fili, a ci gaba kuma da sauran ayyuka. Wannan shine harith. To insanu harithun ne, kullum ma'aikaci ne. Ma'ana ɗan adam bai taɓa zama baya aiki ba. Kun gane wannan zancen? To shi kenan in yana aiki wani iri yake yi? Ko dai ya yi daidai, to in ko ya kuskure ba daidai yake ba, to aikin da yake yi ba daidai ba ne, a kan kariya yake in ba a kan gaskiya yake ba. Shine zancen. Wa hammam, hammam shine mai kuduri, mai niyya, yana da himma, yana da niyya ta yin wani abu, mai motsi ne, yana aiki kuma sannan yana da niyyar da yake so yayi. Kun kula waɗannan abubuwan guda biyu su ne waɗannan kowa guda biyu ko? Yawwa, hammam ta ɓangaren mene, abin ɓangaren niyya shine ilimi, harith kuma shine aiki ɗin. Yawwa, to sai ke cewa fal harithu al kasibu al amilu. Abinda ake nufi da al harithu, kamar a ce manomi, muke cewa harisu asalinsa kenan. To al kasibu shine mai tsoro wuta, yayi aiki don ya samu, shine kuma al'amilu dai mai aiki. Wal hammamu, shi kuma hammam siga ce ta mubalaga daga hammu. Hammu shine himma, yadda muke faɗa, mai himma, mai damuwa da abu, shine al-murid. Kun gani, yana da nufi. Nufi ko ana mutum yana nufin abin da yake so ne. Sai fa inna nafsa mutaharrikatun bil iradati. Na tsallake? To, oh, haka ne, na tafi da yake ni scrolling nake ko ku kuma buɗewa kuke. Na'am. Yace kama qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ya zo a hadisi ingantacce, malamai sun inganta shi. Al-imam Ahmad ya ruwaito, al-imam al-Bukhari ya ruwaito shi ma a cikin, amma ba a sahih ba, a cikin al-Adab al-Mufrad. Haka Abu Dawud Sijistani, a gashi nan a ƙasa wurin mu nan ya faɗa, har Malam Albani ya sanya shi a cikin silsilar sahiha nasa, hadisi na 1040 daidai. Da haka hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa asdaqul asma'i harithun wa hammam. Sunan da yafi kowanne suna gaskiya a cikin sunayen ɗan adam, nan a cikin sunayen ɗan adam yake nufi, yawwa, shine harithu da kuma hammam. Domin me? Saboda ɗan adam a Kowanne yanayi nasa dole ka same shi mai aiki ne, baya zama haka kawai baya komai. Zuciyarsa a ce ba ta tunanin komai, dole tunani zuciya tana aiki, in ma jikin ba shi da lafiya zuciya tana aikin wani abu. To babu sunan da yake yafi kowanne gaskiya. Me ma'ana gaskiya? Yanzu in kuka duba sunayenmu gaba ɗaya, kowa sunansa alam ne kawai, ba sifa ba ce. Ko mun sha wannan misalin shi ma, za ka samu mutum sunansa Muhammadu sunansa, amma kuma in ka tambayi mai ma'anar Muhammadu shine mai shayabo, yawwa, wanda kullum aikinsa abin yabo ne. To shi sai ka ganshi sunansa Muhammadu, amma aikinsa kuma ba irin na abin ayaba ba ne, yana abubuwan da ba daidai ba. Ko to ashe sunansa alam ne kawai, proper noun ne da ake kiransa da shi, amma ba siffarsa ba ce. Haka ne, kun fahimci abin? Yawa, kamar da kullum muke ba da misali irin waɗannan haka, kowa ka tambaye shi ya sunansa, sunan ne yake da ma'ana a cikinsa ko ka kawai da suna ne da aka sanya masa alama a bambance shi da wani. Galibinmu sunaye ne don su zama mana alama, saɓanin sunayen Allah. Haka nan kuma sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama siffofi ne masu kyau gare shi, duk ya cancanta. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sunansa Muhammadu, kuma shi ɗin a siffarsa Muhammadu ne. Shi sunansa Muhammadu kuma abin yabo ne, shayabo ne, babu ɗan adam da ake yabo a duniya irin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma kun banda shi duk wani Muhammadu ba haka yake ba. Zaka samu Muhammadu da ba siffarsa irin ta Muhammadu ba ne. To shi ne abin da ake nufi. Amma a cikin sunayen ɗan adam, sunan da ya fi gaskatuwa a kansa shine wannan sunayen guda biyu, saboda kowane ɗan adam yana da wannan sifar. Harithun ne kuma hammamun ne. Me ma'anan harithun? Amilu. Hammamun kuma mai niyya, mai nufin, akwai abin da yake so, sannan kuma akwai aikin da yake. Insha Allah an gane abin. Yawwa. To sai ce fal harithu al kasibu al amilu. Abin da ake nufi da al harithu shine al kasib al amil, wal hammamu, hammam kuma shine al murid. Fa inna an nafsa mutaharrikatun bil iradati, domin kuwa shi nan dan adam mutaharrikatun bil iradati. Ko na tsallake wani abu? To ina jin ana ta tattauna. Na a ya ce fa inna nafsa mutaharrikatun bil irada, domin ko shi ran dan adam da'iman yana motsi ne gwargwadon nufin zuciya. Zuciya ce take motsa mutum ya kaza. Yanzu misali kana tashi da safe, me kake fara yi? Zuciyarka dama tun kwanciya kana addu'a, ya Allah ka taimake ni in tashi sallar asubahi, kuma da niyyar wannan abun a zuciyarka kana da shiri. Haka kana tashi ka je ka yi shirinka, ka kama hanya kuma ka tafi masallaci. Kana da nufi a zuciyarka nan motsa ka cewa je kai abu kaza, da'iman a haka kake. Kana gama wannan kuma yanzu kowa ka tambaye shi nan akwai abin da ke shiri, in ya gama nan akwai abin da zai je. Ko duk ka tambayi mutum nan, in daga nan in na tashi zan je in yi gaisuwar rasuwa, daga nan in na tashi zan gaida mara lafiya, akwai gyatun mata zan je in duba ta, akwai gwaggona kaza da kaza, akwai abu kaza, zan tafi wurin aiki, zan je gona, da irin waɗannan kowa da abin da sa a gabansa. To wannan motsin da muke yi, zuciyar mu ce take motsa mu mu je mu yi. Kuma a koyaushe ɗan adam a cikin wannan abun yake. In ka ga babu wannan tare da shi, to ya faɗi ya mutu, an kai shi kabari. In ko yana da rai, to akwai wannan motsin. Wa harakatu hal iradiyatu, motsin rai din shine wa harakatu har ai harakatun nafsi al iradiyya ta ɓangaren irada, laha min lawazimi zatiha, yana cikin abin da ya lazimci zatin. Ma'ana in dai zatin yana nan, to akwai wannan haraka ta irada din. Dole ne zuciyar tana motsi, dole ne ana kaɗa ka, ana angiza ka, ana harzuka ka, ka je kai abu kaza, ka je kai abu kaza. Wal iradatu, ita kuma iradan nan, nufin nan na zuci, tastalzimu muradan, dole ne akwai abin da take nufi. Ba a yin irada babu murad. Kun gane abin zancen? Ma'ana in ka ji an ce wane yana da nufi, to dole akwai abin da yake nufi. To nan abin da yake nufi shi ake cewa murad. Ita kuma shi nufin asali a zuciyarsa shi ake ce mai irada. Kowa yana da iradarsa, yana da abin da yake nufi ya cimma. To wannan abin da zai, wannan burin daban, aikinsa ne, aikin zuciya ne. Shi kuma abin da kake so ka cimma shi ake nufi da murad ɗin. Don haka wal iradatu tastalzimu muradan yakunu mutasawwaran laha, wanda dole wannan abin da kake nufin akwai shi a kwakwalwarka, kana suranta shi, kana imagining ɗinsa, shine yakunu mutasawwaran. Yawa, ba mutasawwiran ba, ko mutasawwaran ai li alqalb, zuciyar tana surantawa. Yanzu misali kowa nan kamar da na ambata.
In muka tashi daga karatun nan, kowa da inda ya nufa. Yanzu a zuciyarka kana nan kana tunanin wannan wurin da zaka, ka san shi ko baka san shi ba? Saboda zuciyar ta riga ta yi aiki, ta halarto maka me kake so ka yi. In na tashi zan je in yi gaisuwa. To wannan abun yana nan a kanka, har ma kila ka fara tunanin wane zai raka ka, ko har ka fara tunanin ta hanya kaza za ka bi, daga nan ma za ka ga wani ka gaishe shi. Duk wannan abun kana tunaninsa ko baka tunani? To wannan shi ne abin da ke nufi, kana imajinin, kana suranta abin da kake so din a kwakwalwarka. Mutamayyizan indaha, a fayyace yake a wurinka. Zuciyar ta riga ta fayyace, ta tantance, ta san abu kaza za ta yi banda abu kaza. Kuma kowa ka tambaye shi zai gaya maka nasa. Za mu iya zama wani lokacin ya zama abu ɗaya muke tunani, za mu iya kuma bambanta. Yawa, za mu ce in mun gama wannan zama za mu yi kaza, kuma za ka ga mutum ya tsara daga nan har dare lokacin kwanciyarsa, wani ya kintsa duk abin da zai yi. Idan mutum mai tsari ne, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, kuma abin nan yana ina? Yana nan a kwakwalwarsa a ajiye. To dole ne dan adam in yana da rai akwai wannan abin tare da shi. To ya dan adam, abin da malam yake so ya kawo mana na wa'azin anan shine, dan me kana da irin wannan kintsin, amma har mutum ya ce zai zauna baya binciken gaskiya, bai san gaskiyar ba, ba zai tambayi kowa ba, ya san gaskiyar nan sai ita za a shiga aljanna. Yana da shirin in ya tashi nan zai je ci dumame ya kintsa ya tafi gona, amma ba shi da shirin cewa gobe zai iya mutuwa, gobe za a iya sa shi a kabari, kuma sakamakon aikinsa zai gani ya shiga aljanna ko kuma Allah kiyaye. Don me mutum ba shi da damar da zai wa kansa wa'azi akan wannan gefe? Shine babban abin da malam ke so mu gano. Don haka mutum ba shi da uzuri ya zauna bai kintsa wa kansa me zai haɗu da shi gobe kiyama ba, ta hanyar yin aiki na ƙwarai da kuma wato yin imani da aiki na ƙwarai, ta hanyar ilimi da kuma wato aiki. Fa in lam tatasawwari al, to in kaga zuciya ran mutum bai suranta gaskiya ba, ma'ana babu zancen gaskiya a kwakwalwarsa, ba ita ce a gabansa ba, baya tunaninta, baya bincike, bai tambayi kowa ba, haka kawai yake, irin yadda jakin gidansa yake haka yake. Wa tatlubuhu, kuma zuciyar bata nemi gaskiyar ba, bata bincika ba. Wa turiduhu, kuma ta so gaskiyar, ta nufe ta. To lalle tasawwaratil batila, dole ne ka samu tana surance da ƙarya. Ma'ana in dai babu gaskiya a kwakwalwarka, to lalle akwai ƙarya. Ba dama a ce kwakwalwar haka take babu komai a cikinta. In akwai gaskiya to akwai gaskiya, in ba gaskiya ko to sunan abin da ke ciki mai ƙarya da barna. Wa talabathu, kuma lalle mutum zaka ga ya tafi neman wannan ƙaryar. Wa aradathu, tana nufi, tana son wannan ƙaryar. Wala budda, wannan abun ba shi da makawa. Shi da ma'anar wala budda. An gane abun ba makawa, ba za ka taɓa samun wani ɗan adam ka ce babu wannan abun a cikin zuciyarsa ba, ko dai akan gaskiya yake ko kuma akan bata. Allah ya sa kun fahimci wannan abun yadda ya kamata. Yawwa. To wannan shine sai malam a ƙarshe sai yake cewa wa hadha yatabayyanu bil babi alladhi ba'dahu, wannan zai bayyana da babin da yake wato bayansa. Menene babin da yake bayansa? Yace fa naqulu, sai mu ce albabu sadis. Ma'ana wannan abin da nake gaya maka zai bayyana a babi mai zuwa. To babi mai zuwa din me a cikin sa? Bari mu fara ji dan kada zancen ya katse. Yawa, muna da lokaci kaɗan ko? Albabu sadis, babi na shida. Mu saurari wannan babin, yana da tsawo. Sunan babin nake nufi, yana da tsawo. Annahu la sa'adata lil qalbi wala ladhata wala na'ima wala salaha illa bi an yakuna ilahuhu wa fatiruhu wahdahu huwa ma'budahu wa ghayata matlubihi wa ahabba ilaihi min kulli ma siwahu. An fahimci wannan ko sai an fassara? Babi na shida. A wannan babi kuma za mu fahimci cewa la sa'adata, babu cin nasara, ba farin ciki, lil qalbi, ga zuciya, wala lazzata, babu jin daɗi. Lazza musamman abin da ya shafi abinci, ai ana siffanta shi da lazza ko jin daɗi, a ce abinci laziz, delicious, mai daɗi. Yawwa, to abin da za ka ɗanɗana Babu ladda a cikinsa, ai babu ladda a zuciya, wala na'ima, haka nan babu ni'ima, ba ni'imtuwa, sawa'un a jikin ko a ƙwaƙwalwa ko natsuwa da tunani, wala salaha, haka nan babu gyaruwa, mutum ya zama nagari. Duk waɗannan abubuwa guda huɗu babu. Ma'ana mutum ba zai ci nasara ba, mutum ba zai ji daɗi ba, mutum ba zai samu wata ni'ima ba a duniya da lahira, haka nan mutum ba zai zama gyararre mutumin kirki ba, zuciyarsa ta kintsu ta zama garai. To ba za a samu wannan ba sai da wani sharaɗi babba, kowa ya saurare shi ji. Illa bi an yakuna, sai fa idan ya zama ilahuhu. To haka yake a wurinku? Nan abin da ya sa mana illa an yakuna ilahuhu wa fatiruhu wahdahu huwa ma'buduhu. Haka ne ko? Yawwa. Ku na ku me yasa Allah ku littafin? An yakuna Allahu mene? Huwa ilahuhu. A'a. Da ja, in dai har an yi atafin wa fatiruhu to akwai ja. To da fatiruhu ai babu rikici a cikin wannan. Yadda har zai zama sharadi ko? Na? Ba matsala, ba wai ku nake musu naku ba haka yake ba. Muna tahakum ne, muna hukunci ne akan lafazin yadda yake, yadda ya kamata ya zama din. Ina jin kamar wannan wanda yake nan wuri na shi zai fi. Tunda har an yi atafin wa fatiruhu akai. Yanzu misali bari mu ji yadda zai zama a Hausance. Ai muna ɗan lokacin har za mu ƙara sauran. Ko yawa to ai ko ma'anar babin ya bayyana gare mu kafin ma ci gaba insha Allah daga baya. Annahu la sa'adata lil qalbi wa la ladhata wa la na'ima wa la salaha illa bi an yakuna. Nan zan fasa mana yadda yake a wurina. Sai idan ya zama ma'ana babu sa'ada, babu ni'ima, ba jin daɗi, babu gyaruwa, sai idan ya zama ilahuhu abun bautar mutum, wa fatiruhu kuma mahaliccinsa, wahdahu shi kadai, huwa ma'budahu, shi ne abin da yake bautawa, shi kasa a gaba kake bautawa. An gane wannan? Da a ce an yakuna Allahu ne kawai ba ilahuhu ba, wa fatiruhu kila zai fi, saboda shi wa fatiruhu dama dole ai shi ne fatirin, babu wani, babu zancen ba sharaɗi ba ne ka ce ba za ka ci nasara ba sai idan Allah ne mahaliccinka. Ai wannan zancen ba shi da ma'ana ko? Amma inda zancen mai ma'ana shine ba za ka ci nasara ba sai idan ya zama mahaliccinka shine abun bautarka. Ko ba gane da abin yake ba? Ma'ana abin da ka ɗauka za ka bautawa shine mahaliccinka. Kun gane abin da ke nufi a yadda zancen ya fi kamata? Ko ku gane? Ya bayyana? Tayyib. To la'alla idan aka ce a madadin ilahuhu a sa Allahu, an yakuna Allahu wa fatiruhu, amma dai gaskiya a bashi yadda yake a nan ilahuhu wa fatiruhu nan shine zai fi. Wala'alla bayan ta haƙiƙin ya zama masa haka. An fahimci abin? Mu ɗora? Ina ji magana ko gyara kuke? Na'am, kai ya yake abinka? Illa an yakuna Allahu huwa ilahuhu, huwa ilahahu, wa fatirahu wahdahu. To duk dai ma'anar ba laifi, zai kyau duka, ba matsala. To kowa karanta nasa shi kenan. Da a ce akwai damar binciken ta hakikin yadda asalin mugan nuskha asaliya ta rubutun hannun malam shine zai sa a iya tantance wanne ne abin da ya rubuta. Dole dai shi akwai abin da ya rubuta, shi ma nan magana ɗaya ce ko shi dai ya rubuta wani abu, to wanda ya rubuta ne shine daidai, wanda duk ba shi ya rubuta ba ba haka ba ne. Amma dai ma'anar guda ɗaya ce in mun kalle ta. Mutum ba zai ci nasara ba, ba zai samu jin daɗi ba a duniya, ba zai zama gyararre ba, kuma ba zancen ya samu wata ni'ima duniya da lahira sai idan Allah shine abin da yake bautawa. Shi kenan abin da ake so a bauta. Ma'ana baya shirka, zancen asali kenan da ake so a kawo, babu zancen a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Duk mutumin da zai samu shiga aljanna ran kiyama to tilas ne ya zama Allah ya bautawa. In har ya mutu yana bauta wani wanda ba Allah ba to wuta za shi.
Shi ma wannan fuska ɗaya ce. An fahimci wannan zancen? Idan mutum yana son ya samu sa'ada, ya samu farin ciki, zuciyarsa ta hankali a kwance, ya samu kuma ni'ima a lahira, ya zama cikin gyararrun mutanen kirki, to dole sai ya zama Allah yake bautawa. In ya zama bai yarda da Allah ba, bai ɗauki ya bautawa, bai yarda ya bautawa Allah shi kaɗai ba, yana haɗa shi da wani, akwai wani wanda ba Allah ba, shi ma yana da girma a zuciyarsa irin yadda Allah yake da girma, to wannan shi ma ba shi ba sa'ada, ba shi ba lazza, ba shi ba na'im, ba shi babu salahi. Shi ke da abin da nake so a gane, ai kuma ma'anar aya bayyana take. Yawwa, to sai kuma ya zama shine ma'budahu wa ghayatu matlubihi, shine matuƙar abin da yake nema, yardarsa, Allah ya kusanto da shi. Yanzu dan Allah, kowa a duniyar nan, zaman da muke a duniya, me muke so? Mun zo duniya ne kawai don mu ci mu ƙoshi, kawai shi ke na wata ran a faɗi a mutu, a je abin da mutum. Ai kowa ya zo duniya ne saboda yana son a rayuwar nan mai zuwa ta lahira kenan a sa shi a aljanna. Idan mutum ya rayu duk irin tsawon rayuwar da ya rayu, in har ya mutu ya je wuta, to bai yi nasara ba, an faɗi. Haka ne ko ba haka ba? To in kana neman nasara, ashe kana neman ka samu jin daɗi da kwanciyar hankali, to lalle ka kama Allah. Shi za ka bautawa, shi kaɗai ka yarda da shi, shi kake so ya yarda da kai, ya sa ka cikin mutanen kirki, shi kake tsoro sama da kowa. Ya fi ka, ya fi babanka, ya fi babarka, ya fi garinku, ya fi wata manufa da kake so, ya fi duk ɗan adam, ya fi abokinka, babu wani wanda yake kusa da shi. Duk kowa za ka iya ɓatawa da shi, ka shirya da Allah. To sai ya zama wannan ita ce manufar ka fa, sannan ka ci nasara. Kada ya zama ga Allah ya ce kai kaza, sai wani ya zo ya hana kai, ce ba za ka bi, kuma ka yadda ka bi wannan wani ka saba masa. To kai ka zaɓi kenan ka saba ma Allah, to ba ku shirya ba. Don haka babu sa'ada, babu lazza, babu na'im, babu kuma mai salahi, sai idan Allah ka ɗauka shine komai naka da zaka bauta. Insha Allah an fahimci wannan da yanzu. Yawwa, wa ahabba ilaihi min kulli ma siwahu. Ka gani? Kuma ya zama Allah kake so sama da kowa. Nan sai ce min kulli ma siwahu, ba wai min kulli ahadin ba ma, a'a, min kulli ma siwa Allah, da manufofi da bukatu da masu rai da marasa rai, da biyan buƙatar da kake so ka san, da ɗan adam mai rai, uwa ne ko uba, aboki ne, gwaggwace, ɗan uwa, kaka ne, duk gaba ɗaya. Ba a ce wai kar ka so su ba, ka so su, amma kada ka fifita su sama da Allah. Allah shi ka fi so sama da kowa, kowa ne kuma wannan ɗin. To sannan ne zaka ci nasara. In ba Allah ka sa a gabanka da irin wannan ma'anar ba, to babu cin nasara, babu a kuma sannan biyan bukatu, babu ni'ima, babu gyaruwa. Insha Allah mun fahimci yanzu babu. To za mu tashi kan inda ya ce wa ma'lumun anna kulla hayyin siwa Allah subhanahu min malakin aw insin aw jinnin aw hayawanin fa huwa faqirun ila jalbi ma yanfa'uhu wa daf'i ma yadurruhu. Za mu tashi a darasinmu na gaba akan wannan. Muna fata Allah maɗaukaki ya ƙara kimsa mana wannan ma'anoni masu kyau a kwakwalwarmu. Allah ya tabbatar da mu akan daidai har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Duk abin da zai zama sababi na samun nasara a gare mu duniya da lahira, ya Allah muna roƙonka ka ba mu. Allah ka yassare mana al'amuran mu, ka biya wa kowa bukatunsa na alheri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.